Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Dr. Imran ɗagowa yayi yana bin mutanen falon da kallo, sai a lokacin ya ga Dina da Zakiya. Cikin mamaki yake kallon su da neman ƙarin bayani. Ido kawai Zakiya ta kaɗa mai cikin takaici. Inna Hannatu ta yi tsilum ta ce, "Kai sha sha sha, tambayar ka aka yi, ba wai an ce ku juya kana kallon wasu ba." Cikin wayan cewa ya waiwayo yana kallon Alhaji Tsoho, lokaci ɗaya ya gyaɗa kai yana faɗin, "Eh tabbas, ni da kaina na gwada ta shekaran jiya da yamma." Alhaji Tsoho ya ce, "Kai kai test ɗin?" Nan ma kai ya girgiza yana faɗin, "A'a, ba ni ke da alhakin wannan ba, ni dai Dina da ƙawarta Zakiya ga sunan sun zo sun same ni kan Dina ba ta da lafiya na duba, to bisa tambayoyin da na yi mata ne sai na fahimci kamar gwajin ciki ne ya dace da ita. Nan kuma take na ɗibi jininta na kai lab ɗinmu na basu suka gwada, kuma suka fitar da wannan sakamakon," ya faɗa cikin fargaba da kuma tunanin me yake faruwa. Kowa ya ji abin da ya faɗa. Cikin hikima Alhaji Tsoho ya ce, "Ka tabbata wannan sakamakon na gaskiya ne?" Kai tsaye Dr. Imran ya ce, "Eh, wallahi Allah kenan. Wannan sakamakon gaskiya ne, in ma ba ku yarda ba sai a koma asibitin a ƙara gwadawa a gani." Alhaji Tsoho ya ɗaga mai hannu yana faɗin, "A'a, ba buƙata, ai ka rantse, in ma ƙarya ka faɗa kai da Allah, mun gode. Kai Hadiru, ba mu Abubakar kiɗin motarka ya mai da shi." Ajiyar rai ya sauke yana faɗin, "Na gode, ranka ya daɗe." Daga haka ya miƙe yana tafiya yana wange-wangen su Dina kamar zai faɗi. Dina kai ta kauda, Zakiya kuma fari kawai ta mai da ido alamun zamu gamu. Yana fita Sadiq da ya karɓi kiɗin mota hannun Haddir ya bi bayansa ya ɗauke shi ya maida shi har suka isa. Dr. Imran kansa ya kulle yana ta tufka da warwara, amma ya kasa gano bakin zare. Ya so ya tambayi Sadiq, sai dai rashin samun fuska ya sa ya kama bakinsa. Dr. Imran na fita Zakiya ta fito da wayarta tana Madina raɗa tana faɗin, "Yanzu wasan zai fara ɗaukar daɗi, bari na ƙarasa ɗayan." Murmushi ta yi mata cikin ƙwarewa ta shiga WhatsApp ɗinta. Bayan ta buɗe data ta lalubo lambar Zaina wacce Dina ta sato mata a wayar Zan, tunda wayarsa ba ta da matakan tsaro. Wasu bad pics take tura mata wanda Dina ta ɗauke su ita da Zan cikin yanayi mara daɗin kallo. Wajen guda 10 ta tura mata. Sai da ta tabbatar da ya shiga kana ta fita ta je ɓangaren saƙonninta ta lalubo lambarta ta tura mata saƙo kamar haka: "Kina buƙatar sanin wani abu game da wanda kika ba mu amanarki da duka yardarki? To in dai kin ci karo da saƙon nan, ki buɗe data ɗinki ki shiga WhatsApp, za ki ga na tura miki da saƙo na farko kenan. Na biyu kuma," ta ce, "na san za ki shiga ruɗu da ɗimautuwa ko kina kuma neman ƙarin bayani, to za ki same shi cikakke har da ma waɗanda baki sani ba. Ki yi hanzari ki zo gidan kakannin mijinki, za ki samu duka amsoshinki yanzu yanzu." Tana gama tura mata da ta tabbatar da ya shiga sai ta kashe wayar, dama sabon layi ta siya kuma saboda wannan amfanin. Tana gamawa ta taka kafar Dina tana faɗin, "All the plan done. Sai abu ɗaya kawai ya rage, tabbatar da aurenki da Zain." Ta faɗa tana wani juyo ido. Dina bata yi magana ba, amma ranta kamar farar takarda saboda murna. Bangaren Alhaji Tsoho kuwa, Dr. Imran na fita Alhaji Tsoho ya juya yana kallon kwamishina yana faɗin, "Ka yi haƙuri fa. Ba wai dan ban yarda da abin da ka zo min da shi bane, a'a. Ko ɗaya, sai domin kada mu zama wasu mutanen da marabarsu da dabbobi kaɗan ne. Ko me ya tunkaro mu, mu mai da hankalinmu mu bincika, in mun gano gaskiya kada mu fusata. Mu nutsu mu yanke hukunci yadda ya dace." Kwamishina na jinjina kai yake faɗin, "Haka ne, tabbas na yaba da hikimarka," ya faɗa yana jinjina ma kaifin basira Alhaji Tsoho. Kai tsaye Alhaji Tsoho ya kalli Dina yana faɗin, "Ɗiyata, wani shaida gare ki da zai tabbatar mana da cewa Zainullahi ne uban cikin jikinki?" Ya faɗa yana kallonta, kai ta dukar ƙasa. Ganin falon kallo ya dawo kanta, Zain kuwa tun da ya ji abin da Alhaji Tsoho ya ce kansa ya ƙara ƙasa kamar wanda zai kifa saboda tashin hankali. Zakiya ce ta riƙe hannun Dina tana ɗaga mata kai, shi ya bata ƙwarin gwiwar ɗagowa ta fara magana, "Saboda shi ne kaɗai saurayina, kuma tun da nake shi ne kaɗai namijin da nake irin wannan mu'amalar da shi." Dam gaban kowa ya faɗi, kowa sai ya saki baki yana kallon Dina. Alhaji Tsoho ya cije abin da yake ji a cikin ransa yana faɗin, "Ai ba mu san haka ba ɗiyata.
Cikin dakiya da rawan murya Dina ta ce, shi ya sani, shi ya san komai, ya fi kowa sanin bayan shi bana mu'amala da kowane namiji. Tabbas Zan ya san wannan cikin da ke jikina, ba shakka shine ubansa. Ta faɗa idanuwanta na cika da ƙwalla. Gaba ɗaya sai falon ya koma shiru. Alhaji Tsoho ya kalli Zan cikin kakkausan murya ya ce, Zainullahi, kai Zainullahi, ya faɗa yana zungurinsa da sandan hannunsa. Firgigit Zan ya ɗago kansa, idanuwansa da suka kaɗa suka yi jajir, ya juye ma Alhaji Tsoho cikin ɓacin rai da kuma lallama ya ce, ka ji abin da ta faɗa? Kallonsa ya maida kan Dina, suka yi kallon kallo na wasu mintuna kafin ya janye idanuwansa cikin rawan murya da datsewar harshe ya ce, amma. Hannu kawai Alhaji ya ɗaga mai yana faɗin, ba amma na tambaye ka ba, na ce gaskiya ne abin da ta faɗa? Wanda na gani a rubuce cikin da ke jikinta naka ne? Ya faɗa yana tsare shi da ido kamar yadda kowa ya tsare shi da ido. Zuciyoyi na bugawa, kowa na jiran ya ji mai Zan zai ce. Shi kuwa jiye kamar ƙasa ta buɗe ya faɗa ya shige ciki. Wata irin nadama da dana sani ne suka lulluɓe shi, jikinsa ya kama rawa, zuciyarsa ta fara bugawa. Haka yake kallon duka iyayensa suna kallon shi cikin son kada wannan zaton ya tabbata, amma ina, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Haddir ya kalla wanda ya gyaɗa mai kai alamun ka faɗa kawai Zan, yau ɗin ranar da nake juye maka ce ta zo. Kansa ya maida ƙasa yana jin tahowar ƙwalla ganin irin yadda Abba ke kallonsa da Alhaji Tsoho. Cikin nuna mishi mun fa baka yarda, cikin rawan murya da na zuciya ya buɗe baki cikin kuka ya ce, eh eh Alhaji Tsoho, ba shakka cikin da ke jikin Dina nawa ne, ni na yi mata shi. Ta faɗi gaskiya, da ni kaɗai take mu'amala, gaskiya ne, ya faɗa yana rufe fuskarsa da tafukan hannayensa yana sakin wani marayan kuka kamar ƙaramin yaro. Gaba ɗaya falon sai ya ruɗe da salati da sallallami da kalaman Zan. Dina da Zakiya kuwa hannu suka damƙe suna sakin numfashi. Umma da Nina kuwa sai kuka, haka Zarina da su Hamdiya, Hajiya Mama da Inna Rukayya faɗi suke hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baban Kaduna da Daɗin Abuja hulunan kansu suka cire suna fifita cikin wani yanayi. Abba kuwa kansa na ƙasa yana jin jikinsa gaba ɗaya yayi sanyi. Alhaji Tsoho kuwa sunan Allah kawai yake ta kira, duk da ya zargi haka za ta faru, amma ya ba ma Zan duka yardarsa. Daga can bakin falo suka ji ƙara da kuka lokaci ɗaya da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi azim. Zaina take faɗa tana dafa da ƙirjinta wanda yake barazanar fashewa da jin kalaman mijinta, abin ƙaunarta wanda tafi kowa yarda da shi duk duniya. Hannu ta ɗaga tana nuna Zan cikin wani firgici, shi kuma tunda ya ji ƙara da maganarta ya ɗago kansa lokaci ɗaya ya miƙe zumbur, duka idanuwansa suna waje. Laila ke riƙe da ita, ita ma kanta cikin ruɗin take da jin wannan maganar. Kafin ta yi wani yunƙuri Zaina ta sulale ƙasa a sume, bakinta na wani kakkarwa kamar wata mai aljanu. Ai da wani gudu kamar walƙiya Zan ya taka ya nufi Zaina. Gaba ɗaya su Inna Rukayya da su Umma suka miƙe a firgice suka nufe ta. Cikin wata irin murya mai amo cike da kuka Zan yake faɗin, "First love, first love." Shi ya fara isa gare ta da wani gudu kamar zai kifa. Laila kuka ta fashe da shi tana jijjiga Zaina lokaci ɗaya da kiran sunanta. Kafin Zan ya ƙaraso wajen, gwiwa biyu ya duka a gaban Zaina ya cicciɓi kanta ya aza bisa cinyarsa yana kiran sunanta cikin wani yanayi. Haka ma su Umma da suke ƙarasowa, kowa ya shiga mamakin ganinta da abin da ya faru, tunda ba su san sanda ta zo gidan ba, balle har ta ji wannan al'amarin da kowa ya san ba zai mata daɗi. Laila ce ke kuka tana jijjiga hannun Zainab tana faɗin, na shiga uku Halima, ki tashi dan Allah. Da na san abin da zai faru kenan da ban yarda na kawo ki nan da kika ce ba. Allah na tuba, take faɗa tana kuka kamar an tambaye ta. Ta ci gaba da faɗin, ni ban san me ya same ta ba. Tun ɗazu muka gama abin da za mu yi muka samu waje muka zauna muna hira, tana ta cewa na tashi mu tafi, na ce mata mu ƙara zama na wani lokaci. Ni ban san me ya faru ba, sai dai kawai na ga kamar an turo mata saƙo a wayarta. Ta ciro wayarta ta duba, daga nan ne sai ta rikice ta fara kuka tana dafe ƙirjinta. Na yi ta tambayar ta ko wani abu ya faru ne, ta ƙi min magana, sai cewa kawai ta yi na riƙo ta na kawo ta nan gidan. Ba ta ma iya tafiya, na riƙo ta muka fito daga cikin makaranta muka hau a daidaita zuwa nan. Ƙara shi faɗa cikin kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Ba wanda ma ya bi ta kanta, ganin sun ruɗe ne sun rasa yadda za su yi yasa Haddir ya shiga kicin da sauri ya ɗauko ruwa mai sanyi, yana zuwa ya sheƙa ma Zaina a fuska. Lokaci ɗaya ta saki ajiyar rai, numfashinta ya fara tafiya da sauri-sauri. Zan rungume ta yi yana sauke numfashi, lokaci ɗaya yake faɗin alhamdulillah.
Dina kuwa da Zakiya juna suka kalla kafin Dina ta ɗaga ma Zakiya hannu alamun jinjina, ita kuma sai ta ɗaga mata kai cikin jin daɗin yabanta. Ganin numfashin Zaina ya dawo ya sa sai kowa ya fara komawa wajen zamansa. Aka bar Umma da Nene da Zarina kan Zaina wacce ke rungume jikin Zain. Sai Laila da ke gefe rakuɓe cikin alhini da damuwar wannan al'amarin da yake shirin faruwa da ƙawarta, ko ma ta ce yake kan faruwa. A hankali take buɗe limsassun idanuwanta kafin ta fara gani dishi-dishi. A hankali kuma ganin nata ya washe fes, ta sauke su kan Zain wanda ke riƙe da ita. Ƙura mai ido ta na wani lokaci, kamar ƙiftawar ido abubuwa suka dinga dawo mata. Tun daga hotunan da aka turo mata na mijinta da wata karuwa suna halin tsirarar juna, har zuwa tambayar Alhaji Tsoho da kalaman Zain, tuni idanuwanta suka rufe, zuciyarta ta fara wani tsalle tana buga da ƙarfin bala'i. Ta sake fashewa da kuka lokaci ɗaya tana janye jikinta daga na Zain, shi ma cikin raunin zuciya ya ƙara matsota yana miƙa mata hannu zai kama ta. Da wani ƙarfi Zaina ta tattaro jarumtarta ta tashi tsaye, duk da jirin da take gani idanuwanta na zub da ƙwalla tana kallon Zain, amma ta kasa furta ko kalma ɗaya. Shi ma miƙewar yayi yana ƙoƙarin nufarta, da sauri ta faɗa jikin Umma tana sakin wani marayan kuka wanda duk wanda ya ji wannan kuka zai san kuka ne da yake fitowa daga ƙarƙashin zuciyarta. Rungume ta Umma ta yi, ita ma tana kukan mai hawaye. Gaba ɗaya falon jikin kowa ya yi sanyi, kowa kaga fuskarsa ba annuri, kowa cikin tashin hankali, masu kuka kuma suna ta yi. Alhaji Tsoho ne da tausayin Halima ya gama cika mai zuciya ya ɗago yana faɗin, "Fatima, kama ta ku zo ku zauna." Ya faɗa yana kallon Umma. Ba musu Umma ta riƙo ta suka zauna kusa da Nene wacce kanta ke ƙasa tana sharar ƙwalla. Haddir ne ya riƙo Zain, ganin yana neman zama kusa da Umma, da sauri ya riƙe shi yana faɗin, "A'a, mu je can Zain." Ya faɗa yana kallon sa, ganin kamar baya cikin hayyacinsa dole ya bi Haddir, ganin daga Umma har First Love ɗin nashi da wani mugun kallo suke jifan shi, wanda yake jin kamar ya kwanta a gaban su yayi ta kuka. Gaban Alhaji Tsoho suka ƙara komawa suka zazzauna kafin Alhaji Tsoho ya fara magana da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa gare ka muke kuma gare ka za mu koma. Mu musulmai ne, mun yadda ƙaddara mai kyau da mara kyau. Tabbas wannan ita ce jarrabawa wadda Allah ya jarabce mu, sai dai mu yi fatan Allah ya ba mu ikon cinye ta, kuma Allah ya kare mu da zuri'ar mu gaba ɗaya." Aka amsa gaba ɗaya da amin. Kafin cikin wani irin kallo Alhaji Tsoho ya kalli Zain yana faɗin, "Kai, ka bani kunya Zainullahi, ka barar da yardar da amanar da na baka a cikin zuciyata. Ban taɓa zaton a matsayinka na mai hankali zaka iya aikata laifi irin wannan ba. Wallahi ina da yaƙini mai kyau a kanka Zainullahi. A yadda na san irin tarbiyyar da muka baku, ban taɓa zaton wata rana za a samu wani daga cikin zuri'ata da wannan aikin asha ɗin ba. Na ji matuƙar kunya kuma ka bani kunya, ka watsar da ƙimarka idanuwan danginka da iyayenka da matarka Zainullahi. Bayan haka kuma ka kwashe kayanka daga gaban Allah, domin zina babban zunubi ne. Allah da kanshi ya ce kada mu kusance ta, kai kuma sai ka kusance ta. Dama kuma wanda ya kusance ta zai raba kansa da kunya da dattako da kima. Uwa uba kuma ya saka rayuwarsa cikin wani hali na taɓewa da kaskanci. Kuma daman komin daren daɗewa asirinka sai ya tonu, domin ita gaskiya sunanta gaskiya, ƙarya ma sunanta ƙarya. Zainullahi, ka ba mu yardanmu da tarbiyyarmu da muka yi maka kunya. Na ji nauyin mutane guda biyu, na farkon nauyin Ubangiji na, na biyu kuma ina jin nauyin kallon idanuwan matarka wacce tun da ta zo duniya ka fara koya mata sanka da yardarka. Da shi ta tashi ta girma, ina matuƙar jin tausayin yadda za ta girmama wannan shashancin naka Zainullahi." Ya ƙara shi kamar ya fashe da kuka saboda yadda muryar shi ta sauya. Kowa a falon sai da jikinsa ya ƙara yin sanyi. Zaina kuwa kuka kawai take, ta ma kasa magana. Haka kurum take jin zuciyarta na pat pat, kanta na sarawa. Laila ma da ke gefe hawaye take sharewa na tausayin ƙawarta. Gefe ɗaya na zuciyarta na faɗa mata addu'ar Allah ya ba mu Zaina ikon jure wannan jarrabawar rayuwar da take tunkararta. Zan kuwa hawaye ne suka dinga ɗiga bisa kafet ɗin falon Alhaji Tsoho. Kalaman Alhaji Tsoho sun ƙara saka shi cikin wani irin nadama da dana sani. Shi yanzu baya ma jin ta kowa, ya fi jin ta First Love. Wani irin mataki ko kuma hali za ta shiga dalilin wannan al'amarin da son zuciyarsa ya jawo masa? Kamar a mafarki ya ji Alhaji Tsoho na faɗin, "Zainullahi, ka ɗago kanka ka buɗe baki gabana gaban sauran iyayenka ka faɗa mana tun yaushe ka fara wannan shashancin ba mu sani ba." Ya ji tambayar a tsakar kansa, kunya ta sa ya kasa ɗaguwa. Ya ba shi amsa ya ce tun tafiyarsa London. Ya ce kafin Dina ya yi tarayya da mata da yawa da bai san iyakarsu ba. Ko Ko iya kunyar da ya sha ta wannan maganar ta ishe shi, baya fatan ya ƙara fuskantar wani kunya da tonon asiri. Haddir ma wuri-wuri ya fara yi da ido, jikinsa na rawa, zufa na keto mai, domin ya tabbatar da in aka ba salsala shi ma ba zai fita ba, tunda ya san komai. Yana ta addu'ar Allah ya sa kada Zain ya yi magana. Addu'ansa ta karɓu, domin ko ɗago kansa bai yi ba, ballantana ya sa ran zai yi magana. Yana sauke ajiyar zuciya ya ji muryar Dina tana faɗin, "Alhaji, ai ba zai iya faɗa maka ba, ni zan faɗa maka komai tun daga farko har ƙarshe." Ta faɗa cikin raunin murya, lokaci ɗaya tana miƙewa, kowa ita ya saka ma ido. Haddir ya ji wani zu kamar ya kurmance, yana bin Dina da kallo. Tsabar gagara ma bai iya ɗago kansa ba. Ya gama sa ma ran shi yau ita ce ranar tonon asirinsa. Kai Alhaji Tsoho ya ɗaga yana kallon Dina, lokaci ɗaya yana faɗin, "Muna sauraron ki, ki faɗa mana gaskiya, hakan zai sa mu yanke hukuncin da ya dace akan lamarin." Ya faɗa a cikin zuciyarsa yana tur da irin tarbiyyar Dina da rashin kunya. In banda fitsara tana cikin wannan halin har ta ga ta magana, ko da yake yana tunanin ko da laifin Zainullahi ita ma da nata, domin da bata ba da haɗin kai ba da haka ba za ta faru ba. Cikin wani yanayi na takaicin Zain, Dina ta fara magana, "Ni da Zain mun haɗu ne a London Oxford University tun shekaru 7 da suka gabata." Ai sai kowa ya saki baki kawai cike da mamaki. Cikin ajiyar zuciya ta ci gaba da faɗin, "Kuma alaƙar mu ta faro ne tun farkon haɗuwar mu. Allah ne shaida na. Duk da na taso cikin gata kuma ban tashi gaban tarbiyyar uwa ba sai na uba, na tsare kaina har na je London, ban yarda na watsar da kaina ba. Sai dai komai ya sauya daga haɗuwata da Zain, wanda Allah ya ɗora min makauniyar soyayyarsa. A lokacin Zain bai ɗauki mata a bakin komai ba, sai dai ababen jin daɗi da kore sha'awa. Kafin ni, Zain ya yi hulɗa da 'yan mata kala-kala, kama daga musulmai zuwa mabambantan addinai." Da ƙarfi Alhaji Tsoho ya furta, "Wa iyazu billahi," ya faɗa cikin karaya da wani baƙin ciki. Haka su baban Kaduna suke jifan Zain da wani kallon ƙasƙanci da takaici. Dina bata damu ba, ta ci gaba da faɗin, "Da farko da na samu wannan labarin game da shi, na so na fita batun shi, sai dai kuma na kasa. Son gaskiya nake ma Zain, dalilin da yasa na kasa rabuwa da shi kenan. Dalilin takaicin 'yan mata da yake tarayya da su yasa na mallaka mishi kaina, yayi yarda ya ga da ni. Na rantse da Allah shi ya fara sani na a 'ya mace. Ban mai ƙarya ba. Bayan nan kyakkyawan alaƙa ta ci gaba da wakana tsakaninmu, wanda da ƙyar na yi nasarar raba shi da bin sauran mata. Kuma wannan yaƙin na san ba ni kaɗai na yi ba, da ɗan uwansa ma Dr. Haddir gashi nan zaune. Shi ma ya yi ƙoƙari sosai wajen daidaita rayuwar Zain, amma abu ya ci tura. Ni kaina ina gajiya da wannan abun da muke aikatawa. Nakan ce mai ya kamata mu daina, mu tuba, mu zo mu yi aure, amma duk sanda na mai irin wannan magana da faɗa muke rabuwa, sai ya ce ba zai aure ni ba saboda shi yana da matarsa. Ni kuma ina son shi, shi yasa na kasa rabuwa da shi. Har barinsa London da zuwansa Mumbai muna tare. Nakan kai mai ziyara lokaci bayan lokaci. Haka ma bayan sun kammala sun fara aiki da asibitin su, shi ya gayyace ni domin mu yi aiki tare. Da wannan muka samu damar ci gaba da alaƙar mu a ɓoye a cikin asibitin ne ko kuma a gida. Da rana ni kamar matarsa nake, haka da daddare ne Zaina take matarsa. Wallahi har a raina bana jin daɗin rayuwar da muke gudanarwa, amma ba laifina bane. Laifin zuciyata ce da kuma Zain wanda yake nuna ba zai aure ni ba, amma zai ci gaba da sashancin shi da ni." Ta ƙara shi faɗa wani kukan kamar a lokacin ne Zain ke faɗa mata ba zai aure ta ba. Tana kuka ne na kishi da kuma soyayyar da take ma Zain. Kamar yadda take wannan kukan haka Zaina ke yin nata, su Umma na yin nasu a cikin zuciya. Kwamishina kuwa sai da ya share ƙwalla yana kallon Dina ya ce, "Ba laifinki bane dota. In ma kina da laifi wallahi naki kaɗan ne, nawa yafi yawa. Allah na tuba, Allah ka yafe mu. Wallahi in yau Sara ta dawo duniya ba za ta yi alfahari da ni ba. Na baki gatan da sanadin sa wannan ƙaddarar ta faɗa miki. Allah mun tuba." Yake faɗa yana sada kansa ƙasa. Hajiya Batula na bashi baki ƙasa ƙasa, lokaci ɗaya tana ƙara nusar da shi kuskuren da yi akan rayuwar Dina. Alhaji Tsoho da ya gama jin wannan labarin mai kama da almara ya kaɗa kai yana faɗin, "Allah sarki, Allah ka raba mu da makauniyar soyayya. Me yasa kika zaɓi ki fallasa maganar cikin jikinki, tunda na ga da dukkan alamu ke ma kin biye mai wajen saɓan Allah da zunuban da kuke aikatawa?" Ya faɗa yana kallon Dina wacce ke share hawaye kafin ta ce, "Saboda bana so na sake aikata laifin kan laifi. Ni da Zan dama mun ajiye maganar ba zan bari na yi ciki ba. Dalilin haka yasa nake karɓar allura duk bayan wata 6 na fulano. Wannan karan ban sanya aka yi ba, kawai sai gashi ciki ya ɓulla a gare ni, wanda a ruɗe na kira Zan gidana na gaya mai komai, amma sai ya ruɗe da tsoron kada maganar ta kai kunnen iyayensa.
Har ne ma yayi ya illata ni saboda yana zargin da gangan na bari na yi ciki. Ina da record ɗin abin da ya faru ranar. Zakiya, kunna musu su ji da kunnuwansu. Ta faɗa tana kallon Zakiya wacce kamar jira take ta ciro ɗayar wayar da ke cikin jaka. Ta lalubo rikodin ɗin da ta yi da Zain da Dina. Ta kunna ta ƙara volume saboda ma kowa ya ji. Ta fito da shi, dama saboda haka ta zo da ita, ta yi connecting, sai ga muryar Zain raɗau ta karaɗe falon tiryan tiryan, komai yake bayyana. Kowa na ji. Tun kafin a gama saurara Zainab ta miƙe da wani irin ƙara tana toshe kunnuwanta. Cikin wata irin murya take faɗin, "Ya isa, ya isa, ya isa," take faɗa tana wani barin jiki, hannuwanta dafe da kunnuwanta kafin ta kwashi gudu zuwa ɗakin Hajiya Mama kamar wata zararriya. Zan da ya ɗago kansa yana kallonta yana hawaye. Ya miƙe zai bi ta, Umma ta daka mai tsawa da ƙarfi tana faɗin, "Kar ka sake ka bi ta Zainullahi," ta faɗa cikin kakkausan murya lokaci ɗaya tana miƙewa. Cikin zafin nama ta isa gabansa tana kallonsa. Sau ɗaya ya kalle ta ya mai da kanshi ƙasa, idanuwansa na zub da ƙwalla. Cikin mintuna 10 ta gama kallonsa cikin wani baƙin ciki da takaici irin na uwa da ɗanta. Kawai sai ta cire hannu yau rana ta farko ta zabga mai maruka guda biyu da sai da ya durƙusa cikin kuka. Ta nuna shi da yatsa tana faɗin, "Me za ka faɗa mata? Kada ka ƙara zuwa kusa da zuciyar da ta riga ka ɓata rauni Zainullahi, ka kiyaye fushina a kanka." Daga haka kawai ta wuce cikin kuka ta rufa ma Zaina baya. Haka Zan ya duƙe kawai yana kuka, hawaye na zuba. Alhaji Tsoho na kallo ya ma kasa magana. Baban Kaduna ne ya miƙe a fusace ya isa ga Hadir ya miƙar da shi tsaye. Sai ji yayi shi ma ya bashi pau pau har guda biyu, sai da shi ma ya duka cikin ƙunar rai ya ce, "Kai ma ka ba da gudunmawa wajen faruwar komai. Me ya hana tun farko wannan lalacewar da zai baka kira ni ko ni ko Aliyu ka sanar mana ba? In ba za ka iya faɗa ma Usman ba, don ubanka." Daga jin yadda yake magana za ka fahimci yadda ransa ya ɓaci. Tiya mama na sharɓa hawaye tana faɗin, "Ka cuce mu, ka cuci kanka wallahi." Waje ya fara ɗaukan magana. Inna Hannatu da idanuwanta suka kaɗa suka yi jajir ta kalli Zan tana faɗin, "Baka fara kuka ba Zan, yanzu zaka fara tunda ka sa iyayenka kuka da baƙin cikinka." Sadiq kuwa tuni ya fice yana kuka ganin yayansa cikin wannan halin. Zarina ma kuka take kamar ranta zai fita. Hadir kuwa ƙasa ya duka yana kuka yana faɗin, "Dan Allah kuma aikin gafara. Na san zaka ga laifina, amma ban ɓoye wannan maganar saboda komai ba, saboda rufa ma ɗan uwana asiri." Zan kuwa kallon Alhaji Tsoho yake cikin wani yanayin ya zaka man haka. Abba kuwa kansa na ƙasa ko ɗagowa bai yi ba, ballantana ma a gane wani hali yake ciki. Kwamishina kuwa saboda murna har ƙasa ya duka yana ma Alhaji Tsoho godiya. Alhaji Tsoho ya ce, "Ba komai, kada ka damu, abin da ya haɗa mu ba mai daɗi ba ne, amma da yardar Allah zai zama mai daɗin wata rana. Ina muku fatan Allah ya shirya mana zuri'a." Gaba ɗaya ya dinga amsawa da amin kafin ya ce, "Ina so zan koma da ita zuwa sati mai zuwa saboda zuwan ƙanwar mahaifiyarta daga Sudan. Zan zaunar da ita na gaya mata komai tunda ya zama dole ta sani, kamar uwa take gare ta. Alabishi bayan haka ni da kaina zan kawo ta wajenka, ranka ya daɗe." Alhaji Tsoho ya ce, "Ba komai, Allah ya nuna mana." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.